محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد. Ku kira wannan ku faɗa mai inda zai zo wurin karatu, baƙo ne. وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني أهل الحديث وسائر إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kai mala ina san zaka zo ai sai in huta. Shekaran jiya an ce baka da lafiya, yau ka samu sauƙi. To alhamdulillah. Ku ƙaro kujera. Ku ƙaro kujera mala ya zauna. Yau za mu yi darasi na 541. Muna 2 ga watan Rajab ko? Sabon wata ya shiga. Shekara ta 1443. Nawa kenan ga watan boko? 4 ga watan 2, shekara ta 2022. Wannan wata da ya shiga yana cikin watanni huɗu masu alfarma, wanda Allah tabaraka ta'ala ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard", sai ce minha arba'atun hurum. Akwai watanni huɗu a ciki masu alfarma. Zalika ad-dinul qayyim, minha arba'atun hurum, zalika ad-dinul qayyim, walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. To cewa fala tazlimu fihinna anfusakum ya nuna watannin suna da wata alfarma da daraja wadda ana tsoron saba ma Allah a ciki. Az-zulmu a nan yana nufi al-ma'siya. To da haka ana son idan waɗannan watanni suka shiga mutum ya ƙara kama kansa, sannan ya ƙara zare damtse ga ibada. Watan Rajab an yi masa, an ƙaga hadisai da yawa a kansa, kuma kakakaf in dai abin da ya keɓance shi ne, ba abin da ya inganta banda zamansa cikin ashhurul hurum. Ko addu'a aka ce maka wannan ta watan Rajab ce, ƙarya ce. Sallah an ce ta watan Rajab ce, ƙarya ce. Azumi an ce na watan Rajab ne, shine azumin tsofaffi wurin mu ko? Shi ma ƙarya ne. Sadaka haka, duk wani abu wanda aka keɓanta da Rajab bid'a ne. Amma dai yana cikin watanni masu alfarma, don haka mu ƙara ga abin da muke ba tare da keɓancewa ba. Wannan keɓancewa ita bid'a, ba yin ibada ba.
Don haka in ka iya azumi ko nawa cikin Rajab ba tare da keɓewa ba, to cikin himmarka babu laifi. Amma da ka ayyana matsala ne, wato ayyana ibada, ka ayyana mata sifa, ko ka ayyana mata lokaci, ko ka ayyana mata wuri, ko ka ayyana mata adadi da ƙirga, duk wannan shari'a ce. Baka isa kai ba sai dai Allah ya. Me yasa Allah ya ce azhar raka'a huɗu? Don me da bai ce shida ba? Me yasa ya ce magriba uku? Don me ya yanke su? Wannan aikin Allah ne. Me yasa ya ce a je filin Arafa? Ko nan Najeriya muna da duwatsu. Ya ayyana ita Arafa ɗin nan yake so. Me yasa ya kai Ka'aba inda ya kaita? Me yasa gale ya ayyana dabbobi kala huɗu? Samaniyatu azwaj. Bai ce ai da zakara ba, bai ce ai da dawusu ba, bai ce ai da doki ba. Su wayannan ayyana abu ga ibada aikin Allah ne da manzon Allah. Da kayi wannan kayi shishigi, amma in su ayyana ba matsala. Haka ayyana wata ko rana, kaga Ramadan wata ne, Allah ya ayyana abinsa. Idul Fitr rana ce, Allah ya ayyana abinsa. Idul Adha rana ce, Allah ya ayyana abinsa. Ko akwai ranaku masu daraja da falala iri-iri, Allah bai ayyana su da wata ibada ba, da kai wannan kashi shige. Cikin bidiyoyin da aka yi a wannan watan na Rajab a sauran ƙasashe musamman na Larabawa, akwai bikin Isra wal Mi'raj. Saboda wasu malaman tarihi sun ce cikin wannan wata aka yi Isra'i da manzon Allah. Kaga Isra'i hadas ne mai kyau mai muhimmanci. Akwai hadas ɗin hijira, hijira manzon Allah daga Makka zuwa Madina, shi ma wannan event ne wanda ya faru mai matuƙar muhimmanci ga tarihinmu, wanda ya sama a kansa aka gina kalandar musulunci zamanin Sayyidina Umar, tunda dole a fara da wani wuri. To ina za a fara? Wasu suka ce a fara daga aiko manzon Allah. Umar ya ce wannan muhimmi ne. Suka ce a fara daga hijira, ya ce to wanda ya fi muhimmanci, don sannan aka kafa daula. Kaga ba ma kama magana a ranar haifuwarsa ba, duk da ita ma duk ita ce tushensu. To amma duka waɗannan ukun, da ranar haifuwarsa, da ranar aiko shi, da ranar hijirarsa, da ranar cikawarsa, da radda ya ci nasara a Badar, da radda Allah ya aiko masa goron gayyata ya ta ya gana da shi wurin al'arshi, duk ranaku ne masu muhimmanci, amma bai shar'anta komai saboda su ba. Amma radda Allah ya tsirar da Annabi Musa, manzo Allah ya shar'anta muna azumi. Kaga ashe Allah da manzo kaɗai ke shar'anta abu su ɗaure shi da rana ko wata ko time ko number da makamantansu. To don haka a watan Rajab ba abin da ya inganta banda zamansa wata mai alfarma. Don haka ana so mu kiyaye alfarmarsa kuma mu ƙara himma ga ibada, amma ba tare da keɓancewa ba. Akwai hadisai da yawa, akwai har littafai da aka wallafa kan Rajab, akwai kuma littafai da aka wallafa kan soke wa'annan hadisan Rajab. Misali Ibnu Rajab, ina ji shi Tabyinul Ajab ko bima warada fi fadail Rajab, bayyana mamaki ga falalolin da aka ruwaito na Rajab. Me mamaki? Cewa ga su da ɗimbin yawa amma babu abin kai kasuwa, duk ba su da amfani. Ibnu Hajar ma yayi, sauran malamai a cikin littattafan su su Shaukani da sauransu da duka malamai su yi bayani cewa la yasihu fiha shay'un min alhadith. Akwai littafan da aka ware kan ma la yasihu fihi hadith. Akwai mai tuna mana littafi ɗaya ciki? Subhanallah, ba mai kawo littafi, babi ne mai zaman kansa. Iraki yana da littafi akan wannan babi wanda ya yi takhrij Ihya Ulumuddin. Abu Ishaq al-Huwaini nan wannan zamani shi ma ya littafi akan wannan. Akwai littattafai da dama. Akwai, ina jin al-Kashf al-Hasis ne lima la yasihu fihi hadis. So akwai littattafai da dama. Akwai kuma littattafai masu kawo abubuwan da suka shahara amma ba su inganta ba, kamar littafin Sakhawi, ya suna Alba'is al-Hasis, a Maqasidul Hasana, ahsant, Alba'is al-Hasis na mustalah ne, Maqasidul Hasana fil ahadith al-mushtahirati ala al-alsina. Ko akwai na Ijluni, Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas bima ishtuhira min al-ahadith ala alsinati an-nas.
So duk in kai bibiyo wa'annan za ka yi ta ganin kowa sai ka fada'ilu Rajab, fada'ilu Rajab, fada'ilu Rajab. Da haka wani zai ce maka ai na gani cikin littafin Mujaddidi an kawo hadisi kaza, na gani cikin littafin Riyadus Salihin na ga duk inda ka gan shi masanan hadisi sun ce bai inganta ba, ba wai ba ganin sa ne ba ba ana ganin sa bai inganta ba, tsayanan in ji masanan. Masana sun ce bai inganta ba, babu, sai a tsaya nan. Yawwa. To abin da yasa ne wannan mukaddima saboda irin wannan lokaci ya kamata a faɗakar da mutane saboda kar su auka cikin biɗa. Babu abin da adda ciwo irin ka ƙare rayuwarka kana ta himma, kana ta ibada, kana ta ƙoƙari, amma ka zo gaban Allah ka isko wayan ba komi. Ba da ba shi yasa ka ba. Kuma shedan bai da riba da tafi haka. Da ya tsallake shirka ya ga bai iya kai ka can, tarko na biyu da zai haƙa ma shine na biɗa. To iya ci sa a ɗalibin markazun Nur kake, ko markazun Sahaba, ko Furqan Kano, ko Imam Malik Maiduguri, duk inda sunna take zan kai ɗalibin nan ne bai iya yaudarar ka ta nan, to next zai tsallaka da kaurin ka bayara. In ya ga baka iya zina ka wuce nan, baka iya shan giya ko shawar ta baka yi, baka bata so cikin wannan tarbiyyar ba, baka sata saboda ka san girman, to sai ya dawo da kai wannan harshen naka sai saka sakin baki kana cin naman mutane, bai dai ƙyale ka. Ku samu karatun da na yi rana ita yau a Gwallaga da dare, yana da muhimmanci saboda maganan ta ina shi ne yake bullo maka. Duk da kenan mun karanta Talbis Iblis, ba mu kammala ba ko? Malam ya yi a shaitanu ka annaka tarahu, ni dai ban gane shi ba, kai dai kai ka gano shi mallam, ni ban gane ba ma gaba ɗaya. Ka annaka kai ba ni ba, Allah ji kan mallam, kaga shaidan shi mallam Hasa ya gano shaidan, ya ce ya shaidanu ka annaka tarahu. So ina ga sai mu shiga cikin hadisan ko? Bismillah, babu zikri Qahtan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ذكر قحطان. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يخرج رجل من قحطان يسوق الناس بعصاه.
Babu zikri Qahtan, babi mai maganan ambaton kakan Quraishawa shine Qahtan. Kar ku manta muna cikin manaqib Quraish ne, ko ba haka ba? Don haka anan kakan Quraishawan ake son a kawo ina aka ambaci sunansa cikin hadisi, ko da yake maganan ba kansa take ba, kamar yadda za ku ji. Haddasana Abdulaziz ibn Abdullah, me lakabin shi? Addarawardi. Ku faɗa mana, ba daidai kai faɗa ba. Addarawardi ake cewa. حدثني سليمان ابن بلال عن ثور بن زيد عن أبي الغيث. أبو الغيث شيني سالم مولى عبد الله بن مطيع القرشي العدوي. كن سوى يا عبد الله بن مطيع إيه؟ القرشي. باكو da tarihinsa lokacin da aka yi tawaye mai Yazid, shine jagoran 'yan Madina a wancan lokaci. To ɗansa, maulansa Salim shine Abul Ghais, amma an ce sunansa Matar. Ba mu wannan suna a nan ko? Amma mu dai ɗaliban Kulletul Hadis tsofaffi ya kamata mu yi Matar, saboda Matar Az-Zaharani Allah ya gafarta masa. Mu ne set na ƙarshe da ya karanta. Ban sani ba ko ya karantar da na bayan mu, amma dai mun isko shi mu ya karantar da mu. Suna cikin jigajigan kwalejin hadisi na wancan lokaci, su ne malaman magabatan mu su Sheikh Abdul Wahab da masu bi musu su Dr. Bashir Ali da masu bi musu su Mu'azzam Suleiman Khalid Kano da mu da muke bi musu, ni da Rijiyar Lemu da Abdulkadir da Abba Tijjani, Allah gafarta masa. Matar Az-Zaharani shi ya framing abin da ake karantarwa na mustalah da wani ɓangare na rijal.
A Kulliyatul Hadith, wanda har yanzu shi ake karantawa. Muzakkirar lokacin papers ce, kaman muzakkira ce dai, hand out ko, yanzu ta zama littafi wanda ana sai da shi a kasuwanni duk a Saudiya da sauran ƙasashe, kuma har yanzu ita ce syllabus na ɗaliban kwalejin hadisi. To kaga mu bai kamata mu wance Matsar ba go? Da haka ko ba mu yi Matsar ba, insha Allah za mu yi laƙabi Matsar cikin 'ya'yanmu. Allah ya gafarta Matsar Zaharani. Sannan abin da ya ƙara samu muke son sa kaman Zarban ne. Shi baya da ɗalibai kamar 'yan Najeriya. Da ya fita aji, hulɗoɗinsa gaba ɗaya da 'yan Najeriya ne. Yana son 'yan Najeriya. Shi sa in ka zauna da shi kana fira da shi, in kai ɗan arewa ne zai baka labarin kudu fiye da wanda ka sani. Idan kai ɗan kudu ne zai baka labarin arewa fiye da yadda ka sani. Ila in Sakkwato kake ya fara baka labarin Adamawa, sai ka ce wannan ɗan Najeriya ne. Ya san Najeriya ƙwarai saboda tsananin kula da ita. Na faɗa muku shi saboda yana cikin malaman da nake ƙauna kuma nake fata a yi masu addu'a. Allah ya gafarta mishi, Allah ya kyauta makwancinsa, ya saka masa da alkhairi bisa ga abin nan ka koya gare shi, don shi gaskiya ba karatu ɗaya ba da tarbiyya, mun koyi tarbiyya sosai a gurinsa. To Abul Ghais Matar ya karbo daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la taqumu as-sa'atu hatta yakhruja rajulun min Qahtan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alkiyama ba za ta tsayu ba sai wani mutum ya fito daga zuri'an Qahtan. Malam Idris, ba ku iso Matsar ba ai ko? Ko da kuka zo ya rasu ko? Ya yi jinya Riyadh, ya daɗe ya yi shekaru, daga baya ya rasu. Yasuqun nasa bi asahu. Wannan mutum daga Qahtan yana gargada mutane da sandarsa. Wato wani mutum ne da za a yi ƙarshen zamani wanda zai gargada mutane da sandarsa. Wannan hadisi malamai sun masa sharhi daban da wasu sun kira sunansu suka ce sunan shi Jahja. Jahja. To kuma wasu na ganin ƙarshe ne har bayan fitowar Mahadi. To amma matsala ita ce idan zai fito bayan Mahadi, bayan Mahadi Annabi Isa ne. To kuma ya za a iya gargada mutane da sanda, ma'ana gare shi za a kare alkiyama. Ala kulli hal, abin da ya sa Bukhari ya kawo wannan saboda ambaton Qahtan da ya zo a cikin hadisin. To wannan kusan shine ƙarshen abin da ya kawo game da Quraysh. Sai wasu abubuwa kuma da suke da alaƙa da Quraysh ɗin kafin a kai ga asma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma yunha an da'awal jahiliya.
باب ما ينهى من دعوة الجاهلية.
Da'awati ya samu ko da'awa?
دعوة الجاهلية.
In gani. Naka ban yadda da shi ba. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa yake kiranta. Ma balu da'awa ahlil jahiliya, abi da'awal jahiliyyati wa ana bayna azhurikum. To kiran shi da'awatul jahiliya lughatan ya halalta, amma Bukhari bai cika haka nan ba, cikin nassin hadisi yake ɗaukowa. Sai akwai wani lafazi wanda ya zo da da'awatu. Bugu nawa ke akwai? Kowa da'awa ne, kowa akwai masu da'awatu irin nashi. Da'awatu kai ma? Kai naka irin nashi ne. Kai kuma ba? Da'awatu kai kuma ba? Da'awa, namu ya fi naku. Da'awa ne gun.
باب ما ينهى من دعوى الجاهلية.
Yawwa.
قال حدثنا محمد قال أخبرنا
Ban ji muryar tana fita ba, ya akai? Ko dun an mai da shi wurina? Kai ba gobiri. Ba mu ji murya tana fita, me dalili? Bai sani ba shi ma. Ci gaba.
نعم. قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج.
A'a, ka karanta حدثنا محمد.
قال حدثنا محمد قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابرا رضي الله عنه يقول: غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم وقد ثاب معه ناس من المهاجرين حتى كثروا، وكان من المهاجرين رجل لعاب فكسأ أنصاريا، فغضب الأنصاري غضبا شديدا حتى تداعوا، وقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجري: يا للمهاجرين. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال دعوى أهل الجاهلية؟ ثم قال: ما شأنهم؟
فأخبر بكسعة المهاجرين الأنصارية. قال: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها خبيثة. وقال عبد الله بن أبي بن سلول: أقد تداعوا علينا، لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فقال عمر: ألا نقتل يا رسول الله هذا الخبيث لعبد الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يتحدث الناس أنه كان يقتل أصحابه.
حدثنا محمد ابن سلام قال أخبرنا مخلد ابن يزيد الجزري أبو الحسن قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز المكي قال أخبرني عمرو بن دينار القرشي الأثرم المكي أنه سمع جابرا بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه يقول: غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم وقد ثاب معه ناس من المهاجرين حتى كثروا. Yace Jabir ibn Abdullahi ibn Haram ya ce mun yi yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad saba ma'ahu nasu min al-muhajirin, mutane sun taru wurin manzo Allah daga cikin muhajirai hatta kasuru, har suka yi yawa. Wato kaɗan kaɗan suna zuwa har sai suka taru wurin manzon Allah. Wa kana min al-muhajirin rajulun la'abun, akwai wani mutum mai yawan wargi, mai yawan wasa cikin muhajirai. Wasu sun ce wato yaron Umar ne, ɗan jinga ne na Umar Ibn al-Khattab, shi ma ce sunansa Jahjah ibn Qais al-Ghifari. To yana cikin muhajirin duk da ba Quraishi ba ne ba, mutum ne mai yawan wasa. Fakasa a ansariya, sai shuri wani ɗan Madina. Alkasa'u suka ce an tadriba biyadika aw bi rijlika dubura insan, ka sa hannu ko kafa ka daki duburan mutum. Wa yuqalu huwa an tadriba ajuza insanin bi qadamika, ka sa kafa ka bugi kwiɓin dan uwanka, kaga shuri kenan. Wa qila huwa darbuka bisayfi ala mu'kharihi, wasu ka ce a'a, shine ka sa bayan takobinka ka bugi mutum. To ala kulli halin ya zungure shi ko da hannu ko da kafa ko da takobi. To da wasa yayi ko kuwa wata himiya ce ta taso? Akwai wasu riwayoyi da ke nuna cewa ma Abdullahi ibn Ubay shi ya turo shi saboda ya samu ya haɗa husuma tsakanin muhajirai da ansarai. فغضب الأنصاري غضبا شديدا حتى تداعوا. Ansarin nan wannan shurin da aka masa ya fusatar da shi fushi mai tsanani. Ka san wani shi kuma ya ɗauka abu da zafi sosai. Wani juya kawai zai ce mene maka haka kawai, Allah ka bari a zauna lafiya, ba shi kenan ba. Ba shi kuma daman ya zunguro shedan ne don ya shiga tsakaninsu. Saboda haka sai shedan su ya hura wuta. Hatta tada'u wa qala al-ansari ya lal ansar, ansarin da ya ce ya ku ansar, ga wani muhajiri yana so ya mani rashin kunya. Wa qala al muhajiri ya lal muhajirin, ya ce ya ku muhajirai ku zo ga wani dan Madina yana so shi ma ya mini rashin kunya. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ma balu da'wa ahli al-jahiliyya. Ngalaci me ka mana da'awa irin ta jahiliya nan? A zamanin jahiliya ne kabila za ta tashi ta yi kira a zo a taimaka mata. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi naibati ala ma qala burhana. In kana dan kabilar Qais ko cikin dare kace ya lal Qais, kowa ɗauko takobi zai yi, ba ruwansu. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, kai tsokana ko kai ka tsokana, kawai wane ne ya taba ka a kashe shi. Daga nan yan uwan shi su taso sai rikici ya harɗe. An sha kan abin da bai kai ka ba a yaƙi shekara 7. Akwai yaƙin da ya shekara 40 fa sai ya kwanta ya koma tashi, sai an sulhunta a koma. Yaƙi bai kawo ƙarshe na ƙabilu ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina.
To shine manzo Allah ya ce ma balu da'awa ahli jahiliya, me ya hada mu da da'awa mutanen jahiliya? Sun makala ma sha'anuhum, ya ce me ya same su, me ya faru ne? Fa ukhbira bi kas'ati al-muhajiri al-ansari, sai aka faɗa mashi cewa wannan ba muhajire shi ya shuri dan ansar. Qala fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam da'uha fa innaha khabitha. Manzo Allah ya ce ku bar wannan, ba ta da kyau, ɗoyi take yi. Ƙabilanci, ka riƙa jin ƙabilar ku tafi wata, ka riƙa yaƙar mutum don ɗaya ƙabilarsu, ta wannan da'awar jahiliya ce. Addinin musulunci ya game mu. Abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Kabar jahilawa, wannan ya ce ni bahaushe ne, wannan ya ce ni bayarabe ne, wannan ya ce ni kanuri ne, amma mu mu ce musulunci shine taggo da wando da riga da hula a gare mu, shine kowa a gare mu. Wa qala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi dan Ubay ibn Salul ya ce aqatta da'awa alaina, to yan Makkan sun fara halin nasu, sun taran mana bayan a gidanmu suka isko mu. Kaga kenan shine mai hura wutar ta bayan fage. Kuma ku tuna ana faurin yaƙi ne wannan. Kaga lokacin da aka fi komai buƙata haɗin kai kenan a yaƙi makiya ko, sai ga rikici na cikin gida ya taso, ana son a yaƙin basasa. To nan ne ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Na rantse da Allah, in muka koma Madina, mai daraja zai fitar da kaskantacce. Kun san shi Abdullahi ibn Ubay an yi ta masa uzuri da fatan uzuri ya gushe, bai gushe ba. Uzurinsa shine duk rikicin da ke tsakanin Ausu da Khazraj na shekaru sama da 100, gaba ɗaya sun haɗu akan shugabantar da shi a Madina. Don haka Allah zai haɗa kansu a bar yaƙi. Ana cikin wannan manzo Allah ya iso. Kaga shi a nasa abin nan an masa juyin mulki, ko ba haka ba? Sai da bai haka manzo Allah kuma ce ga wani shugaba. To sai ya bi ba don Allah ba, ya bi da munafurci. Sauran jama'arsa duk guda guda sun dawo ma musulunci na ƙwarai, musamman lokacin da Allah ya masu ƙyaci. La illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati, wannan categories guda uku ba su bari ba, lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. To da ba su canza din ba, da manzo Allah ya yake su. To sai aka suka canza, amma shi bai canza ba har ya mutu. To kaga shi yana da jin haushin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka bari mu koma Madina, mai daraja zai fitar da kaskantacce. Yana nufin shi ne mai darajar, zatonsa yana iya fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال عمر ألا نقتل يا رسول الله هذا الخبيث؟ Umar ya ce manzo Allah, wannan kaskantacce baka bari mu kashe shi tun da nan, ba ni magana sai an koma Madina ba, tun da nan a wuce wurin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يتحدث الناس أنه كان يقتل أصحابه. Manzo Allah ya ce ba zan mika kafa a ja ba, a yanzu in na kashe shi za a yi farfaganda ce. To kaga jama'a ta sama da ya tuhumci wani da cewa he is not sincere, bai da ikhlasi, kashe shi ɗaya ke. Kar ku je ku shiga cikin jama'a shi wata rana a yi buka kai masa tsaye gumi cewa an gan ku kuna mitin da wani, yanzu ya sa a kashe ku. To da haka manzo Allah ya bar Abdullahi ibn Ubay ba don maslaha shi ibn Ubay ba, don maslahar ita da'awar. Kaga kenan da da'awa ta yi ƙarfin da za a kashe munafiki, ana kashe shi. Ai ma tayin daga baya. Don misali zamanin daular Banu Umayya zana duka kisan su ake. Duk inda zindiki ya bayyana wanda an san cewa munafiki ne, kafirci yake, yana sa rigar musulunci, kashe shi kawai ake. To ta ina ne wannan hadisi ya yi daidai da tarjamar da Imam Bukhari ya yi? Ku faɗa mana, ga abu ga fili, wannan bai buƙata sai wani ya ɗaga hannu. A faɗa in ji mana. Ɗan ƙwarorin da na ji muryar su kaɗai suka gano mahallin shahid cikin hadisin.
Gaba ɗaya nake so in ji kun faɗi. Yawwa, fama balu da'awa ahlul jahiliya. Haka a musulunci ba a son mutum ya mayar da hannu agogo baya, ya dawo yana kira zuwa kabilanci kowane iri ne. Ta amma a yau 'yan dimokuraɗiyya sai su ce maka babu bambancin kabila, babu na addini. To nan faɗai akwai na addini kam, domin inda don addini ya bambanta to an riga an samu katon shamaki. Amma wannan bai hana a zauna lafiya. Don manzo Allah sallallahu da ya zo, abu na farko da ya peace treaty yayi, yarjejeniyar zaman lafiya da wa'anda ya isko suna wasu addinai, musamman Yahud, da rubuta constitution wanda ya tsara ƙasa ta mu ce da mu da ku. To kaga ya nuna ga mulkin ƙasa da zama yan ƙasa duk da mu da ku ne. Amma kamar yadda Sardauna ya ce ne, Najeriya ƙasar mu ce, amma kowa ya san gidan ubansa. So ba manta bambancin addini ake yi ba, gano inda bambanci yake ake sai a zauna lafiya. Duk wannan suna cikin kalmomin hikima da aka ruwaito daga Sardauna Ahmadu Bello lokacin da Najeriya take jinjira ta karɓi yanci daga Turawa bayan da muna ƙarƙashin su. Suka ce, "We have to forget our differences and so we build our nation." Ya ce, "No, we need to identify our differences and then we build our nation." So ba forgetting muke ba, identifying muke. Ina da bambanta da kai? Ni ran Juma'a ina zuwa masallaci, kai ran Lahadi kana zuwa coci. To ran Juma'a bani dama in tafi masallaci, kai ka tsaya kai aiki. Ran Lahadi ni zan ci gaba da aiki, kai kuma ka tafi coci kai bautar ka. Kaga sai a zauna lafiya. Amma an ce a'a, kowa ya manta addininsa, to ba za a zauna lafiya ba. Wannan kuma ta kuma ita ba da'awar jahiliya. To in banda bambanci na addini, duk wani bambancin da ya raba 'yan adam, wannan bambanci ba abin la'akari ba ne. La fadla li arabiyyin ala a'jami wala li ajamiyyin ala arabi illa bittaqwa, wala li aswad ala abyad wala li abyad ala aswad illa bittaqwa. To taqwa ne ita ce addini. Shi ka addini yana daga kowa. Duk wanda ya zan bai tsarkin janaba, duk wadda ba ta tsarkin haila, to nan ka an samu bambanci tsakaninta da musulma. Haka duk wanda bai wanke kashi, bai alwala ya mai da gaba gaba sai ya sallah, to shi ma an samu tasgaro gare shi. Wannan ka an samu bambanci da shi. Duk wanda musulmi mai sallah yake da ɗan nisa, to yana da bambanci da kai, yana da bambanci da shi. حدثني ثابت.
قال حدثني ثابت بن محمد قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعن سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية.
حدثني ثابت بن محمد أبو إسماعيل العابد الشيباني الكوفي قال حدثنا سفيان الثوري أنن با ابن عيينة با عن عبد الله بن مرة عن مسروق ابن الأجدع عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. من ذلك أعمشكو عن الأعمش سليمان بن مهران عن النبي صلى الله عليه وسلم. تونن تحويل الإسناد سيتي وعن سفيان، يعني حدثني ثابت بن محمد الكوفي عن سفيان الثوري عن زبيد ابن الحارث ابن عبد الكريم اليامي الكوفي عن إبراهيم النخعي عن مسروق ابن الأجدع عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mari fuska, ya tsaga riga, ya yi kuwa irin ta jahiliya, to baya cikin mu. Wani na maganan lokacin musiba. Mata sun fiye wannan in miji ya mutu, ko 'ya'ya idan uba ya mutu. Kuma Suna alfahari da wannan saboda jahilci, suna ganin gwargwadon girman mutum gwargwadon kukan da ake masa. Wannan yasa har ake hayar 'yan kuka. In mace ba ta da ƙwarin da za ta yi kukan da gargari za a ji, to da mijinta ya mutu su sai 'yan haya su sheko, sai su yi jinga, sai su yi ta kuka cikin gari. Ana baya a ce ai wani ne, Allah tab, a shi an yi babba hasara, ka ji irin kukan da ake masa. Kun san har wasici suke yi: idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljaba ya umma abidi. In na mutu ki mani irin kokin da ya dace da ni, duk ya gari gurin ki don a san babban mutum ne ya mutu. Manzo Allah ya ce duk jahiliya ce wannan. Mu idan aka mutu an yadda dole mu ji bakin ciki don yan adam muke, an yadda hawaye ya zubo, wala naqulu illa ma yurdi rabb. Yau da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ibrahim zai mutu, al'ainu tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb. Za mu ji damuwa, za mu saukiyar da hawaye. Kamar kuma yadda ya ce lokacin da ɗan Zainab ko ‘yar Zainab Umama take ɗaukar rai, lokacin da suka ce masa ma hadha ya Rasulullah, ya ce innaha rahmatun ja'alaha Allah fi qulubi man sha'a min ibadihi wa innama yarhamu Allah min ibadihi ar-ruhama. Manzo Allah hadda kai kana kukan mutuwa, ya ce jin kai ne, tausayi ne Allah ya sa mun a zuciyata. Kuma duk masu jinƙai su ne Allah ke jinƙai, wanda baya da tausayi zai fada wani wuri sai Allah ya ƙi saukar da tausayinsa gare shi. Babu qissati Khuza'a.
باب قصة خزاعة. قال حدثني إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن آدم قال أخبرنا إسرائيل عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عمرو بن لحي ابن قمعة ابن خندفة أبو خزاعة.
Eh.
قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سمعت سعيد بن المسيب قال: البهيرة التي يمنع درها للطواغيت ولا يحلبها أحد من الناس، والسائبة التي كانوا يسيبونها لآلهتهم فلا يحمل عليها شيء. قال: وقال أبو هريرة رضي الله عنه: قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي يجر قصبه في النار، وكان أول من سيب السوائب.
Babu qissati Khuza'a, labarin kabilan Khuza'a. Khuza'a shine Amr ibn Rabi'a, Rabi'a kuma ibn Amr ibn Muziqiya ibn Amir ma'is Sama ibn Harisat al-Gitrif ibn Imri al-Qais ibn Tha'laba ibn Mazin ibn al-Azd. To kaji asalin su Azdu Shanu'a ne, kabilar Yaman. To amma hadisi na gaba ya zo da wani ra'ayi kuma ko wani bayani game da shi wannan Khuza'a da ake so a yi magana. Amr ibn Luhai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Aktham ibn Abil Jawn al-Khuzai: ra'aytu Amr ibn Luhai ibn Qam'ata ibn Khindaf yajru qusbahu fi an-nar. To kaga a haka ya zama Ibn Qam'a ba Ibn Harisa ibn Amr Muzukiya ba. Don haka da wannan sai aka ce ɗan ƙabilan Mudar ne. To sai suka yi jam'i suka ce eh, asalin su ɗan ƙabilan Mudar ne, amma Azdawa, Azdu Shanu'a na Yaman sun yi tabanninsa, za ka nasaba biyu gare shi. Amma waccan da aka faɗi ta farko ita aka fi sani. Wane ne Khuza'a? Sunansa Amr ibn Luhai. Ga labarin sana cikin hadisai. حدثني إسحاق بن إبراهيم ابن راهويه قال حدثنا يحيى بن آدم ابن سليمان أبو زكريا القرشي الكوفي قال أخبرنا إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي عن أبي حصين عثمان بن عاصم الأسدي عن أبي صالح ذكوان الزيات المدني عن أبي هريرة الرسولي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Amr ibn Luhayy ibn Qam'ata ibn Khindaf Abu Khuza'a. To nan nasabar sace aka kawo. Menene cikin magana game da shi? Khindaf mace ce, Laila sunanta, bintu Hulwan. Tana da saurin tafiya ne aka mata wannan laƙabi. Abu Khuza'a ya ce shine baban ƙabilar Khuza'a. Khuza'a kuma wani yanki ne ko wata tunga ce ta mutanen Azdu Shanu'a kamar da muka faɗi. Sai ce haddasana Abu Yaman qala al-Ju'fi ko qala akhbarana Shu'aib ibn Abi Hamza an az-Zuhri qala sami'tu Sa'id ibn al-Musayyib qala al-bahiratu allati yumna'u darruha lit-tawaghit. Wato shi Amr ibn Luhayyin ɗin nan duk jahiliyar da ake maka shi ya kawo ta, saboda ɗan kasuwa ne mai zuwa ƙasashen waje, shi ya yi odar kafirci zuwa Makka, suna bisa fitrar su ya canza musu ita. Don haka can da Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib. Wa'annan huɗu Allah bai ce ai ko guda ba, kafirai ne ka kirkira ma Allah ƙarya. To Amr ibn Luhayyin ne shi ya kawo, shi a jagoransu. To shine nan Sa'id ibn Musayyib ya fassara al-bahira ya ce allati yumna'u darruha lit-tawaghit, ita ce wadda ake barin nononta a ce na ɗagutai ne, ba a sayar da shi. Idan taguwa macen raƙumi ta haifu biyar, na biyar ɗin ya zama namiji, baharu uzunaha, sai su yanke mata kunne su tsage shi. Wa harramu rukubaha wa darraha, sai su ce ba a koma hawanta, ba a koma tatsan madararta. Fala tutradu an ma'in, duk inda ta zo ta sharo ba a korarta. Wala an mar'an, ba a korarta duk inda ta zo za ta ci ciyawa. Lita azimi tawagita, ce wannan ai ta zanta gumaka. To wannan ita ke kira bahira. To shine ce albahiratu allati yumda'u darruha lit-tawagit wala yahlubuha ahadun minan nas. Da ta haihuwa biyar, na biyar ya zama namiji, to shikenan ta zanta ta gumaka, don haka ta yanta kanta madalla. Wasa'ibatu allati kanu yusayyibuna li alihatihim fala yuhmalu alaiha shay'un. Ita kuma sa'iba ita ce wadda suke barinta su sake ta, ta zama ta gumakansu. Fala yuhmalu alaiha shay'un, ba a dora mata kaya. Mutum zai ce idan na dawo daga tafiya ko idan na warke daga rashin lafiya, to raƙumata ta zama sa'iba, na yi garawar raƙumata, in na dawo lafiya ta zama talata da Uzza, ko kuma in na tashi daga ciwon nan ta zama talata da Uzza. To ita as-sa'iba sai a sake ta tana yadda ta ga dama, ba mai taɓa ta, kuma ba a yankanta, kuma ba a amfani da ita. To idan suka yi wannan kuma ba a yi sai ma mace, ba a yi maraƙumi haka, mace kawai ake yi ma haka nan, amma ana yi ma saniya, ana yi ma tunkiya. To idan haka ta faru, fa zuhuruha wa auladuha wa aswafuha wa aubaruha lil aliha, ta zama gaba ɗaya mallakar gumaka. Wa albanuha wa manafi'uha lirrijali duna nisa. Ita wannan in tana da madara maza za su sha, amma mata ba sa sha. To banda garawa ta in kana da buƙata ko ka yi tafiya ko kana ciwo ko ɗanka ya ɓace kana fatan ya dawo ka yi wannan garawa da sa'iba. To akwai kuma wadda za ta jera ‘ya'ya mata 10, raƙuma ta haifu ɗaya ɗaya har 10 duk mata. To daga nan ba a koma hawanta, ita ma ta zama sa'iba. Nononta ba a sha sai dai in baƙo ya zo sai a tatsa a bashi. To bayan haka in ta haifi ‘ya mace, Ita kuma sai ta koma bahira, sai a tsaga kunninta, ita ma sai a bar ma gumaka. Na 11 kenan. Wato duk waɗannan abubuwa ne na jahiliya. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce hiya annahum kanu idza natijat an-naqatu khamsata abtunin fa in kana al-khamisu dhakaran naharuhu wa akalahu ar-rijalu wan nisa'u jami'an. Ga wata fasara ta Ibn Abbas, yace idan taguwa mace ta haifi 'ya'ya mata biyar, 'ya'ya biyar maza, in ta haifi 'ya'ya biyar, na biyar ya zama namiji, to wannan ɗan za a yanka shi, maza da mata za su ci. Wa in kanat unsa, amma idan mace ce, shaqqu uzunaha, za su tsaga kunninta. Wa tilkal bahiratu la yujazzu laha wabarun wa la yuzkaru alaiha ismullahi azza wa jal. Ta zan bahira, ba a taɓa ta, sannan ba a kiran sunan Allah a yanka ta. Sannan kuma wa hurrimat ala nisa'i fala yazuqna min labaniha shay'an wala yantafi'na biha. Mace ba ta shan madarar wannan, amma maza suna sha. To in ta mutu mushen nata ba a yankanta, in ta mutu mushen nata maza da mata duka suna ci. قال وقال أبو هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت عمرو بن لحي الخزاعي يجر قصبه في النار وكان أول من سيب السوائب. ناقة عمرو بن لحي الخزاعي yana jan hanjinsa, alqusb hanji kenan ko kuma hanji na ƙasa, yana jan su cikin wuta. Yace wa kana awwala man sayba sawa'ib. To waccan magana ta manzo Allah ta ƙare. Wannan fasara daga Abu Huraira ne cewa wa kana awwala man sayyaba sawa'ib. Shi Amr ibn Luhayyin ɗinnan al-Khuzai shine wanda ya fara sakin dabbobi yace a bar mu gumaka. To bari ku ji labarin yadda yake. روى محمد بن إسحاق بسند صحيح عن محمد بن إبراهيم التيمي أن أبا صالح السمان حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأكتم رأيت عمرو بن لحي يجر قصبه في النار إنه أول من غير دين إسماعيل عليه الصلاة والسلام. Kun ga cikin hadisin can manzo Allah da kansa yana cewa naga Amr ibn Luhayy yana jan, wato yana janjalimbo da hanjinsa a cikin wuta, saboda shi ne wanda ya fara canza addinin Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Fa nasaba al-awthan, shi ya kafa gumaka. Wa saiba sa'iba, shi ya saki dabbobi yace a bar ma gumaka. Wa bahar al-bahira, shi yanka kunnen bahira. Wa wasala al-wasila wa hamal hami. Duka waɗannan guda huɗu da Allah ya magana a cikin su cikin suratul an'am, to shi ya fara kawo su. قال وحدثني بعض أهل العلم أن عمرو بن لحي خرج من مكة إلى الشام. عمرو بن لحي يا تفيا دغ مكة يجي برن الشام. فلما قدم مآب من أرض البلقاء، لوكتين da yaje wani gari da kira Ma'ab a yankin Balqa, wa biha yawma idhin al-Amaliq, sai tarar da wanda kira Amaliq. Fara'ahum ya'buduna al-asnam, sai su suna bautar gumaka. A Makka lokacin ba a bautar gunki, ana kan addinin Annabi Ibrahim da Ismail. فقال لهم ما هذه الأصنام التي أراكم تعبدون؟ سيتي وأنهم كما كان daga kuna bauta menene? قالوا لو هذه نعبدها ونستمطر بها فتمطرنا. Suka ce su muke bauta, kuma in an rasa ruwa su muke kira sai mu samu ruwan sama. Wa nastansiruha fatansuruna, in muna buƙatar taimako su muke kira su taimaka muna. Faqala lahum afala tu'tuni minha sanaman? Kaje wawa yace to ba ku bani gunki guda a ciki, fa asiru bi ila ardi al-arab fa ya'buduna, in zo da shi ƙasar Laraba su bauta masa. Fa atawhu sanaman yuqalu lahu Hubal, sai suka bashi gunkin da ake kira Hubal. Fa qadima bihi Makka fa nasabahu wa amara an-nas bi ibadati wa ta'zibi. Sai zo da shi Makka ya kafa shi, ya kira mutane ce ku zo ga abin bauta kuma ku girmama shi. Wa yuqala kana Amr ibn Luhayy hina ghalabat Khuza'atu ala al-bayt wa nafat Jurhum an Makka. Lokacin da don Jurhum su ne asalin 'yan Makka tare da Ismail, kuma su ne surukan Ismail. Kun san labarin ko? Lokacin da Hajar ta samu ruwan Zamzam, Jurhum suka zo ta ce na yadda ku zauna amma ni da ruwa ni da ɗana.
To kuma sai suka auren masa da 'yarsu, suka zauni Makka. To an samu rikici, kabilan Khuza'a ta zo ta kori Jurhum daga Makka, ta musu juyin mulki. To a wannan lokaci Amr ibn Luhay yana cikin manya na kabilar Khuza'a. Ja'alatu al-arabu rabban, sai Laraba suka mai da shi kamar shine ubangijinsu, shine babban dagutunsu. La yabtadi bid'atan illa takhazuwa shir'atan, duk bid'a da ya kawo sai ta koma addini. Li'annahu, to kun ji dalili, wato malam duk mai ba da naira fa akwai matsala. Li'annahu kana yut'imu at'am, mutum ne mai yawan ba da abinci. Wa yaksu fil mawasim, kuma in an zo aikin hajji yana ba mutane sutura. Farubbama nahara fil mawsimi 10,000 badana. Ga aikin hajji daga rasin da za a fara zuwa ran da za a kare aikin hajji, yana iya yanka ma baki raƙumi 10,000 ko saniya 10,000. Wa kasa 10,000 hulla, yana iya ba da kyautar set na tufafi 10,000. Hatta innahu latu alladhi yaluttu sawiqa lil hajij ala sakhratin ma'rufatin tusamma sakhratu lat. Shine wanda ke dama labu ko gumba yana ba alhazai, wanda daga nan ne aka samu dutsen Lat. So labaran suna da yawa, wanda yake so ya samu akhbaru Makka ya samu cikakken bayani. Daga ƙarshe, Amr ibn Khuza'a ɗin nan shine wanda ya ƙago ƙarin da suke yi na mushrikai a cikin talbiya. Shi kuma shaidan ne ya yi masa wahayinsa. Yana ɗawafi yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, sai ya ga wani tsoho kusa sai ce illa sharikan huwa lak. Sai Amr ya ce ma haza? Sai ce tamlikuhu wa ma malak. Ya ce to in haka ne ba matsala. Don haka sai talbiyar ta koma labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Sai aka goge la sharika lak, sai kuma illa sharikan huwa lak. Baka da abokin tarayya sai wanda daman naka ne abokin tarayya. Kaga ba cinya ba, kafa baya. To kaga duk shirkar da ake yi shi ya kawo ta. To ba mu fassara wasila ba ko? Yace fahiya shatu idza waladat sab'ata abtul. Idan akuya ta yi ciki sau bakwai ta haifu, fa in kana sabi'u zakaran zabahu wa ahadahu lil aliha. Ɗin nan abin da ta haifa na bakwai namiji ne, za su yanka shi su ba gumaka. Wa in kanat unsa istahyaha, in mace ce za su barta ta rayu. Wa in kanat zakaran wa unsa, in twins ne, tawaye ne, namiji da mace, istahyau az-zakara min ajli al-unsa, sai su bar namijin saboda macen. Wa qalu wasalat akhaha, ta jawo maɗanta alheri.
Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.